Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 22 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sai da na sha bacci na ƙarfe 11 na tashi, wanka na soma yi ne, kwalliya da riga da zani na atamfa. Sannan na shiga kicin, ba kamar yadda ya ce ko indomi in dafa in ci ba. Tea na haɗa na komo falo na koyi kurɓa a hankali. Ƙwanƙwasa ƙofa na ji ana yi, abin ya bani mamaki, amma dai na tashi na buɗe. Wata matashiyar mace na gani wadda za ta tasamma shekara 28, amma idan an faɗa maka, in kuwa baka sani ba, za ka ce bata wuce 24 ko 5 ba. Saboda hutun da ya ratsa ta. Fara ce doguwa mara jiki, sanye take cikin baƙin material ɗinkin doguwar riga. Ta yane kanta da siririn mayafi. Kwando ne riƙe a hannunta tana min murmushi, ni ma sannu da zuwa na shiga mata. Cikin murmushi muka shiga ciki. Mun gaisa, ta turo kwandon gabana, "Ga abinci nan na kawo miki." Ne mata godiya, "Suna na Laila, ni ce makociyarki ta wancan flat ɗin da yake kallon naku." Ne murmushi, ni ma na gabatar mata da kaina. Sunanta da ta faɗa na gane matar mutumin jiya ce. Ƙasa na sauka ina cin abin da ta kawo mini, muna ɗan taɓa hira. "Na ji daɗin dawowarki, kasancewarki musulma kuma bahaushiya. Sauran flat ɗin guda biyu mazaunansu ba su da mata." Na ce, "Allah sarki, ni ma na ji daɗin haɗuwa da ke, mai kirki da ke." Muka yi dariya tare. Da ta tashi za ta tafi, na ce zan bi ta an ga wurin nasu. Tare muka fito. Sai yanzu na ga wurin yana da kyau, akwai shukoki masu ban sha'awa da suka zagaye wurin. Mun shiga ɓangaren nata, ina zaune tana girkinta. Dan ta ƙi yarda in taya ta, wai in bari in huce gajiya. Ƙarfe 1 ne mata sallama, na ce zan je in yi sallah. Ina idar da sallah sai ga ta ta kawo min abinci. Na haka da Tahir ya kira ni, sai na ce ba sai ya taho da abincin ba. Ya dawo muna cin abincin yake ce min sunan mijin Laila Ahmad, mutumin kirki ne, na san shi tun a Kaduna. University ɗaya muka yi, sai kuma yanzu Allah ya sake haɗa mu a nan. Tun daga ranar Laila bata taɓa fashin kawo min abinci ba. Wai mijinta ya faɗa mata na yi ɓari ne ban gama warwarewa ba muka taho. Aiki na shine wanka, sai in yi sallah, in gyara wurina, sai ko shiga wurin Laila kamar yadda ita ma take shigo min. Mace ce mai tsananin kirki, iyayenta mutanen Kano ne. A Kano aka haife ta. Kasantuwar mahaifinta ma'aikacin gwamnati ne, garuruwa daban-daban suka zauna. Sai a ƙarshe aka turo shi Legas. Bai jima da yin ritaya ba, yanzu haka suna America tun yin ritayarsa. Yaransu uku, Laila ce babba, sai mai bi mata namiji, sai autarsu. Zamana da Laila, tunda ta fahimci ina da ilimin addini, sai idan mun zauna nake koya mata. Ni ma sai na yi amfani da wannan damar na faɗa mata ina son ilimin zamani. Iyakar karatu na sakandare, kuma ina so in gwanance a fannin turanci. Sosai take koya min abubuwan da suka shige min duhu. Ƙarshe ta bani shawarar shiga wata makaranta ta yaƙi da jahilci da ke kusa da mu. Na tambayi Tahir, bai hana ni ba, shi ya karɓo min fom. Ina jin daɗin makarantar. A gida kuma ina da Anti Laila. Ya kai ni gidan kawu Attahiru da ke Agege. Gida ne babba har ya fi gidansa na Kaduna. Akwai jama'a sosai, duk wani bahaushe da ke ta wurin gidan kawun ya mayar gidansu. Sannan Anti Kulu tana gyaran amare wanda ta amsu sosai a garin. Wuni mata suke shigowa har da masu taya ta aiki duk ta ɗauka. Wuni nake yi a gidan, sai yamma yake zuwa mu koma gida. Na samu an yi min kitso har da turaren jiki da na ɗaki ta bani. Kawu Attahiru ya bani kuɗi. Da na dawo na raba mana turaren ni da Anti Laila. Dawowa ta da kwana 2 na soma ciwo, wanda zuwan mu asibitin binciken farko likita ya ce ciki ne. Ba abin da nake iya yi ma kaina. Tahir na kula da ni yadda ya kamata. Wata 2 shi ma kamar wancan ne mafarkin jini na bina. Shi ma haka ya ɓare. Sai dai wannan da sauƙi ƙwarai dan ina da Laila. Tare da Laila muka yi budurin mu. Wasa wasa sai mafarkin jini ya aure ni, da na yi kuma zan tashi cikin jini. Gabaki ɗaya rayuwata ta canja. Da dare yayi jikina zai ɗau zafi. Gari na wayewa sai in warware. Abin da na lura da shi, in dai Tahir zai zo da buƙatar shi, to jikina zai ɗauki mugun zafi. Mun je asibiti, duk magungunan da suke faman rubuto min.
Abin bai canja ba tun Tahir na kula da ni har na lura ya canja. Yanzu da ya dawo wurin aiki zai yi bacci, zuwa la'asar zai fesa wanka ya fita. Ba zan kuma ganin shi ba sai dare sosai. Saboda abin yana damun shi. Ni ma abin sai ya fara damuna. Dan rabon da ya zo mi wani hira ta daɗi har an kwana biyu. Da na mai magana zai mun complain ɗin zafin jikina. Ma na gaji ne mashi magana sai ya ce wa ai tausaya mun yake, gashi ba ni da lafiya shi yasa yake yin nesa da ni. Kamar na yarda da maganarsa, ranar da muna zaune aka kira wayarsa. Gabaki ɗaya sai na ga ya canja ya kashe wayar, aka kuma kira ya ƙara kashewa. A na ƙarshen ya kashe ta gabaki ɗaya. Take na tsargu, zargi kala-kala ya shiga zuciyata. Bari ne sai ya yi bacci na sato wayar. Kicin na shiga, dama na riƙe lokacin da aka kira shi. Sunan da na duba Latifa na gani a rubuce. WhatsApp na shiga, sunanta na bi, na duba chatting ɗinsu. Ai ina karanta sakonnin da suka gudana tsakaninsu, wanda ko ni matarsa ba zan taɓa iya zagewa rubuta mishi waɗannan kalaman fitsarar ba. Ba kunya kwata-kwata, ba ɗa'a, hotunan sassan jikinta da ta turo mishi ba daɗin kallo. Sai dai ba fuskarta, iya gangar jiki ne. Zuwa lokacin zuciyata ta gama tsinkewa. Na kasa ci gaba da ganin abin da nake gani, hawaye ne yake shitata akan fuskata. Take wani posting da na gani yana yawo a kafafen sada zumunta ya faɗo min. Wai wata tsohuwa ce ke cewa ku riƙa kula da wayar mazajen ku domin ita ɗin kamar albasa take, kina ɓare ta kina hawaye. Na goyi na ajiye wayar domin kuwa ni ma a lokacin hawaye ne yake zubowa akan fuskata. Sai ya zamo tun daga ranar da ya yi baccin zan saci wayarsa, abin da kuma zan gani shi yake hana ni kwanciyar hankali. Saboda binciken da nake yi, idan lokacin barci na yayi Tahir bai dawo ba, kwanciya ta nake yi kuma yi bacci na. Amma yanzu bana iyawa. Zuciyata ta dinga wasafa mun abubuwa kala-kala kenan. Wani dare ina kwance ganin da wuri yake dawowa, amma ranar har 11 haka zuciyata ta ta kisima mun abubuwa. Ina jin shigowarsa na kwanta kamar yadda na saba yi, amma kafin ya ƙaraso na kasa, na zauna na hau kuka. Yana shigowa ya ruɗe yana tambaya ta. Ganin ya ma raina min hankali yasa nake magana. Sai cewa yayi wai meeting ne ya riƙe shi. A zafafa na ɗago kamar mai shirin aljanu. Kamar mai taɓin aljanu na ce, "Meeting?" Cikin mamaki yake duba na, bai taɓa ganin na mishi irin wannan tsiwa haka ba. Me kike nufi da kalamanki? Wayarsa da ya ajiye ne maza na ɗauka na buɗe na shiga WhatsApp na lalubo account ɗin Latifa na miƙa mishi. Tun kafin ya karɓa ya fahimci komai. Sai jikin shi ya sanyi ganin na ɗago shi. Cikin kuka na ce, "Ka rabo da iyayena, ka kawo ni uwa duniya, ka banzatar da ni, kana saba ma Ubangijinka, duk da cewa ka sani amma ka take. Ubangiji ya maka ni'ima ya baka wadata, ka mallaki mata har uku na sunna, amma godiyar ni'imominsa a gare ka kenan shine ka saba mishi. Kuma kar ka ce ko ina ɗaya daga cikin mata masu binciken wayar mazajen su. Canjin da na gani a tattare da kai shi ya ingiza ni ne binciken. Gobe insha Allah zan nemi hanyar garinmu. Zan barka ka ji daɗin cin karenka babu babbaka." Ina kaiwa ƙarshen nan na miƙe na soma sauke kayana. Cikin ƙarfin hali, don ba wani ƙarfi ne da ni ba, jikina ba kuzari. Takowa yayi daga inda ya ƙame. Tunda na fara ya fara sauraron kalamai na, kunya ce ke ɗawainiya da shi. Ji ne kawai ya riƙe hannayena, na wayo na dalla mishi harara da jajayen idanuwana da suka rine da kuka. Hankalinsa ya ji ya ƙara tashi yanda fararen idanuwana suka koma ja. Da gani ba yau na fara kokawa ba. Rashin kulawarsa ga al'amarinta ya sa bai fahimci halin da take ciki ba. Sakin hannaye na yayi ya ja da baya kan gadon ya zauna dafa da kanshi, kafin cikin wata murya wadda ta fi kama da kuka da tausayi ya shiga bani haƙuri da alƙawarin ya daina. Karo na farko a rayuwarsa wanda ya tabbatar ruɗin sheɗan ne ya ingiza shi, amma ba halinsa ba ne. Ban ce mishi kanzil ba, ina gama da kayana wuce shi ne na kwanta. Jin surutansa na kare kai sun fara samun ciwon kai. Sakkowa ne daga kan gadon na fice daga ɗakin. Ɗakin da ba komai sai kafet da labulaye na shiga na saka ki.
Na kwanta ne matashin kai da hannuna. Ƙirjina yana mini suya, ina jin muryarsa yana kiran sunana. Ne addu'ar bacci ne kwanciyata, amma duk da haka na kasa yin bacci, sai tunane-tunane nake yi. Sai wajen asuba bacci ya awon gaba da ni. Muryarsa ce ta farkar da ni yana kiran sunana. Ganin haske ta jikin labule ya sa ni fahimtar ba ƙaramin makara ne ba. A cikin rashin kuzari na miƙe. Banɗakin da ke cikin ɗakin na shiga na ɗaura alwala. Na fito, rashin hijab ɗin da zan yi sallah ya tilasta mun buɗe ƙofar. Yana tsaye, hanya ya bani na wuce. Na je na sallah. Ina idarwa, jakar da na haɗa kayana na jawo. Ja ne na tsaya jin ƙofar gam an rufe ni ta baya. Kan kujera na zauna na shiga wani sabon kukan. Yana saurare na, shi ya shiga kicin ya haɗa min tea. Shi kaɗai ya iya dafawa, ko kallonsa ban yi ba har 11 na safe muna zaune. Ganin ba za shi yi ofis ba, kwankwasa ƙofar da ake sa shi tashi ya buɗe. Laila ce. Ganin sa gaisa suka yi, ce ta shigo. Ta ce a'a, tana son magana da ni ne. Ina jin su, don haka tasowa ne. Ya dawo ciki, tana tsaye riƙe da kwando. Kallo na ce da murmushi a fuska, ta ce, "Haba maman twins, wannan fuska haka? Ina ga bebin nan shine da ya sa ki kuka ko?" Ɗaure fuskar ta yi cikin rage murya ta ce, "Oga yana gida bai fita ofis ba, kike zaune jeme jeme, ko ƴar kwalliya da kamshi babu? Sai tsofaffin matansa sun karɓe miki shi." Dan guntun tsaki na ja na ce, "Ke ta miji kike, ni duniya ce ga baki ɗaya ba ta min daɗi." Ta rausayar da kai, sai haƙuri, shi ciki kowanne da yanda yake zuwa. Fatan acca ne miki da ji kina cewa bakin ki ba daɗi. Na amsa ne godiya, ta wuce tana cewa a dai daure a yi wanka da kwalliya hajiya ta. Da na koma ciki, wankan ne wanda a yanzu wahala yake min. Mai kawai na murza, na zura doguwar riga na dawo falon. Sa'a kawai nake nema in cika rigata da iska. Na sha fatan na koma na kwanta kan kujera. A taƙaice ranar a nan muka wuni yana gadi na. Bai fita ko nan da can ba. Washe gari ya kulle ta baya nufi wurin aiki. Da Laila ta zo tana kwankwasa ƙofar, na zo na ce ta zagayo ta window. Ta zagayo ta ce, "Lafiya?" Cije baki ne na ce, "Kulle ni." Murmushi ta har tana ɗage gira. "Mutanen nan salon soyayyar ku na burge ni," ta faɗa cikin salon basarwa na wayayyu. Dan na san ta fahimci akwai matsala. Abincin ta miƙo min ta window. Na koma na ci. Da la'asar ya shigo ya maida ƙofa ya rufe. Ban mishi magana ba, shi ma bai mun ba. Na lura ma kamar nauyi na yake ji. Da daddare yana falo ina ɗaki, na ji wayarsa na ƙara. Ba ɗauki lokaci ba ya shigo, "Ga Hajiya tana son magana da ke." Tsayawa ya kai na ƙila yana tunanin zan faɗa mata kamar yadda na saba. Gaishe ta ne cikin nutsuwa da girmamawa. Haka na gaishe ta, ta ce, "Tun jiya nake so na kira wayarki, amma sai na ji ta a rufe. Wannan kafurar tana min turancin banza." Murmushi na yi, amma sai na ce mata ruwa ta faɗa. Ta ce, "A sha shine bai nema miki wata ba." Na ce, "Ai za a gyara Hajiya." Ta ce, "Kuna lafiya ko?" Na ce, "Lafiya lau miki Hajiya. Idan so dangi ya zo zan ba shi magani ya kawo miki. Na san mu ne, don yanzu mutane abin tsoro ne. Ba tsoron Allah suke ba, sai ka tashi tsaye da neman tsarin jikinka. Da kuma na zaki." Na ce, "To Hajiya, Allah ya kara girma." Na tambaye ta mutanen gidan, sannan ne mata barka. Dan maman Ummi ta faɗa min Usaina ta haihu. Mun gama wayar na mika masa, ya juya ya fice daga ɗakin. Na kai hannu na shafi ciki na, ni ma dai bana in Allah ya so zan riƙe na haɗa. Zan sami mai ɗebe mun kewa, duk da ba wani uban girma ya ba. Ramar da ta addabe ni ta sake ni, na ɗan murje, sai kuma na koma jin daɗin dacen da na yi da surika mai sona. Mu'amalar da take yi da ni ba ta surukai ba ce, ta irin ya ce da uwa. Kwanciya na gyara na lumshe idona. A falo ya kwana, ni kuma na kwana a ɗaki. Yana gudun ya shigo in tafi ɗaya ɗaki in kwana a ƙasa. Washe gari ma lokacin tashinsa daga ofis na yi, ya dawo ya ci gaba da gadi na. Irin lokacin ne ummata ta kira ni. Domin da muka waya da Hafsa na bata labarin ina da ciki, ita kuma ta je ta faɗa musu. Ita ma gaisawar muka yi. Ta ce, "Muna lafiya?" Na ce, "Lafiya," don tausayinta nake ji. Ba ta da juriya kan matsala idan ta same ni. Ko ba ta yi magana ba, ramar da za ta shiga zai fallasa abin da ke cikin ranta. Ballantana wannan matsala da nake Ciki ba zan iya faɗa mata ba. Gara in shiru, domin tunda muka yi aure nake damun Tahir da ya kai ni gida. Shi kuma yana cewa sai na warware sosai. Na murje don baya son ya kai ni gida da raman nan a tambaya me yake damuna ya rasa amsar da zai bayar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.